Hello? Eh, kana magana daga nan Dinomo Nigeria Limited. Eh, so kamar yadda na ma bayani a baya, za ka turo mana da kuɗin, ina fata ka riga ka ga account number ai. So za ka turo mana da kuɗin, idan ka turo da kuɗin, after 24 hours za mu turo ma da kuɗinka har da interest kuma. No, mu ba mu da matsala. Hello? Hello? Wallahi ya kashe wayan wallahi.
Gaskiya ko? Kaga wannan ma da nake abun nan gabaki ɗaya ba shi da wani masu kuɗi a WhatsApp ɗin shi, gaba ɗaya matsiyata ne. Har yanzu na kasa samun wanda ko kati za a samu a rage zafi.
Ni ma haka kwanaki nake gaya ma, na haɗu da wani shegen mai taurin kai, mai shegen wayan tsiya.
Ai mata sun fi daɗin yau da ruwa ne, yanzu nan za ta faɗa, ka san su da san banza.
Na fasa wankan.
Me faru?
Na kama, na kama. Na kama. Wankan zan bari hada na dare. Gashi. Na kama wani gara. Na bota ina bibiyar shi. Gashi ya tura min da 500,000.
500,000?
Kai! Yana da mabiya sosai a Instagram. Ya fi mutum 100,000 suke bin shi.
Congrats.
Alhamdulillah.
Gaskiya, kai, yau za mu ci kaza.
Kaza ina? Kankana dai za ku sha wannan. Ba na kaza ba ne. Baka ji na ce zan haɗa wanka ba? Na daɗe ina target kusan wata nawa akan Hajara. Ya faɗa yau. Zan biya mata bukatunta. Zan siya mata zinari. Ni ma fa 6,000 kaɗai zan ci a ciki wannan kuɗin. To. Da ita zan koma baya.
In dai kuna da son banza, to yanzu muka fara.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba da yake jin magana ta yanzu.
To na ji, me kuma ya faru?
Ki duba yadda kike bala'in son yin chatting. Ba kya iya sauka online, amma gashi na hana ki lokaci ɗaya kin hannu.
Kaffa ka manta, kai nake so kuma kai nake burin ka zama uban 'ya'yana. Idan ban ji maganan ka ba, nawa zan ji?
Gaskiya hakan ya ƙara tabbatar min da cewa kina so na. Ban taɓa tunanin cewa za ki ji magana ta ki daina yin chatting ba, sai gashi kin daina.
Ai dainawan shine ya fi alkhairi.
Dakata, dakata tsohuwar munafuka. Ni zaki yaudara, ni zaki cuta, ni zaki ci amana in trust ɗinki, ki mun haka?
Malama, me ya faru?
Tsaya dala, bari in ida.
Amma dai ya kamata.
Zaka biya ni?
Eh, in ta kama in biya sai in biya.
In na maka bayani zaka biya ni?
Eh, amma in ji me ya faru.
Wani irin zaka biya? Abinda baka san meye ba, ni ma karan kaina ban san menene baka ce zaka biya.
Lallai baki da kunya. Baki sani ba, shi ma karan kanshi bai sani ba. To yanzu shi zai sani. Kana ji na? Wannan yarinyar muna chat da ita a IG, a Instagram. Kana ji? Ta ce akwai wani business, na tura mata 30,000, ta turo min 60,000. Wallahi 100,000 da na hahaɗa na tura mata ba nawa ba ne ba. Na haɗa 100,000 akan a turo min 200,000. Wallahi da na gaya maka magana na har yanzu shiru. Har yanzu shiru. Har ki ji. Kai.
Kika ce ta Instagram kuke chatting?
Eh, ta Instagram.
To ai ita wannan an yi mata hacking ɗin account na Instagram ma sati 2 da ya wuce.
Hacking?
Hacking ɗin shi aka yi. Dakata, ba ma wannan ba. Da kuke chatting da ita Instagram, kamar yadda kika zo kika same ta yanzu, da ta yi miki magana business, kin zo gida kin same ta?
Ni ban je na same ta ba.
Ba kina nan ba ta ba a lokacin, kin kira ta a waya ki tabbatar da business ɗin da gaske ne ko ba da gaske ba?
Ban yi tunanin in kira ta ba.
Okay, so kin tura mata kuɗi ta account?
Eh, ta.
Mu ga account ɗin da aka turo miki.
Gashi.
A to ai wannan kuma sunan namiji nake gani a account ɗin.
Sunan namiji?
Sunan namiji nake gani.
Wannan ba account ɗinki ba ne ba?
Ni ba account ɗina ba ne ba.
Duba da kyau, duba da kyau ki gani.
Ba account ɗina na ba ne mana, kin ga sunana ne a jiki, ko baki san sunana ba ne?
Dakata, duk na fahimci inda matsalar take. Wato abin da yake faruwa shine Wannan wata hanya ce da ake bi ana damfarar mutane. Suna amfani ta Instagram ko ta Facebook ko ta WhatsApp. Da fari suna fara yin hacking ɗin account ɗin mutum ne. Sai su bi followers ɗin shi wanda suke mu'amala tare, sai su mai DM akan business. Da fari za su fara cewa business ne za su bullo da shi, in ka sa 30,000 za a baka 60,000, in ka sa 60,000 za a baka 100,000, in ka sa 100,000 za a baka 200,000. Da fari za ka iya fara business, za ka iya sa 30,000 a baka 60,000, ko kuma za ka iya sa 60,000 a baka 100,000. A hankali a hankali sannan za su yi amfani da wannan daman sai su damfare ka. In sun damfare kuma za su yake na account ɗinka. Za ka kamata kusan irin mutanen da za ku dinga mu'amala da su, domin akwai 'yan damfara sosai. Kusan sahihancin wa'inda kuke tare da su. Da fari da kira kika fara yi a kika fara tabbatar da cewa eh ita ɗin ce kamun ku ci gaba. Gaskiya wannan 'yan damfara ne, kuma ke ma sun damfare ki.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ashe ni na cuta kaina. Wallahi ban san ana haka a Instagram ba.
Kuma dan girman Allah, in ban da san banza da kwaɗayi irin naku, daga ganin mutum a social media sai kuma magana wani business zai a cikin awa 24 zaka tura 30,000 a dama 60,000, zaka tura 100,000 tura ma 200,000. Sai ku dinga amfani da hankalinku da tunaninku mana wajen yin business. Haba dan Allah.
Na gode. Halima!
Dama ke nake nema.
Yaushe kika shigo gari baki gaya mun ba?
Ba dole in shigo gari ba, kina nima ki sa a daure ni? Mi maganar business da ke shiru har yanzu ba labari.
A ɗaure ki kuma? Ban gane magana da kike yi ba.
Kimina baki gane me nake nufi ba. Kina nufin baki san business ɗin da muka yi magana da ke ba? Kika turo min da akan number ki ta WhatsApp na tura miki da kuɗi baki sani ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas an yi haka. Wani ya turo min da passport, kina ji? Sai ya kira ni ya ce in ƙara tura mai. Ashe passport ɗin WhatsApp ɗina na tura mai.
Kina nufin ki ce min baki sani ba? To wallahi baki isa ba. Hukuma ce zaki tarba ni da ki.
Haba Halima, kin san ba zan miki haka ba wallahi.